Jiya wani ɗan ƙasar Indiya ya ɗauki lambar mu ne ya mana magana a WhatsApp, muka fitar masa da wannan dukiya kamar yadda kuke gani. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba, muna kowa da ku fata alkhairi, musamman mutanen mu na sauran ƙasashe, na sauran al'umma, mutanen al'umma mu na faɗin duniya. Jiya muna 8 ga watan Nuwamba, wani ɗan ƙasar Indiya ya ɗauki lambar mu, muka fitar masa da wannan dukiya kamar yadda kuke gani insha Allah rabbi. To muna yi kowa da kowa fata alkhairi, musamman mutanen mu na ƙasashe daban-daban sai Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia da sauran ƙasashe da sauran mutane wanda suke biya na shafi mai farin jini mai tarin alkatu ɗan gatan Malam TV. Wannan miliyan 4 ne, miliyan 4 ne na rufi, miliyan 4 ne na rufi insha Allah rabbi. A ko da yaushe ina faɗa muku shi tufaful jinnu ba wai turare ne ɓoyayye ba, sai dai masu aikin da shi su ne ba su da yawa. Tufaful jinnu kowane irin turare ya danganta da yadda irin dukiyan da ake buƙata. Turaren sefa daban, turaren euro daban, turaren pounds daban, turaren naira, kowane irin nau'in dukiya turaren shi daban. Wannan turaren tufaful jinnu baya fitar da kuɗin Afirka, eh baya fitar da naira, sai dai sauran wasu kuɗaɗen can daban. Insha Allah rabbi. Jiya wani ɗan ƙasar Indiya mana magana, muka fitar masa da rufi miliyan 4 daidai nan take a cikin sauƙi kuma da turaren tufaful jinnu. To insha Allah rabbi muna farin ciki kamar yadda ake mana fata alkhairi, kamar yadda muke ganin fata alkhairi naku na WhatsApp na kira, kuma kamar yadda kuke zuwa a yi muku ƙarin bayani. Akwai mutane da yawa wanda suna ta yi, wanda ma muna akwai ma mutumin wanda ya yi aikin tasarifi ya fi a ƙirga, wanda kawai da ya tashi magana an san shi ne za a gabatar masa da aiki, shi kenan a wuce wajen. Insha Allah rabbi ta wannan shi tasarifi ba lokaci yake ja ba, ya buƙatar ɓata lokaci, nan take muna aiki ne da jinnu hadimi kenan. To mune muku fata alkhairi masha Allah.